الذي تفرد في أزليته بعز كبريائه، وتوحد في صمديته بدوام بقائه، وأنار بمعرفته قلوب أوليائه، وطيب أسرار القاصدين بطيب ثنائه، وأسبغ على خلقه جزيل عطائه، وأمن الخائفين بفتح باب رجائه، العليم الذي لا يعزب عن علمه مثقال ذرة في أرضه ولا سمائه، القدير الذي لا شريك له في تدبيره وإنشائه. أشهد أن لا إله إلا هو، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Kai tsaye za mu ci gaba da karatu a cikin littafin Kitabut Tauhid alladhi huwa haqqullahi ala al-abid, littafi na Shaykhu Da'awa Muhammad ibn Abdul Wahhab At-Tamimi An-Najdi rahimahullahu ta'ala. Ɗaya daga cikin littafan da ke cikin Jami'ul Mutun, littafi da ya tattaro littafai na tauhidi da aqida a sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Ina mai ba da haƙuri game da ɓata lokaci da aka samu. Wannan ya kasance ne a dalilin jarabawa ta rashin lafiya da nake cikinta. So muna masu fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu lafiya ga baki ɗaya, kuma ya ba mu ikon amfani da lafiyar ta fuskar da ya dace. So a satin da ya gabata mun shiga bayani game da dalilin halittar aljanu da kuma mutane, cewa kai ɗan adam da kuma aljani kusan da cewa akwai dalilin da yasa Allah ya halicce mu muka zo a cikin doron wannan duniyar. Mun zo ne bisa ga dalili ɗaya, shine mu kaɗaita Allah shi kaɗai da bauta, sa'annan mu nisanci bautar duk wani wanda ba Allah Maɗaukakin Sarki ba. Mun karanta ayoyi da malam ya kawo muna a cikin wannan babin na farko na Kitabut Tauhid. Kai tsaye za mu ci gaba. Malam ya ce, qala Ibn Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara masa yadda, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah ya ce, man arada an yanzura ila wasiyyati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk wanda yake nufin yayi duba zuwa ga wasiyar Muhammad sallallahu alaihi wasallam allati alaiha khatamuhu, wadda akan ta ne ya cika, akan ta ne aka cika wannan addinin gare shi, akan bihi shay'a. Na farko, kada ku shirka da shi da komai, wa bil walidaini ihsana, kuma iyaye a kyautata musu, ila qaulihi, har zuwa faɗin Allah, wa anna hanyata madaidaiciya, fattabi'uhu, to ku bi shi, ku bi wannan hanyar, wala tattabi'us subul, kada ku bi waɗancan hanyoyi na ɓata, fatafarraqa bikum an sabili, sai su raba ku game da tafarki na Allah, sai su raba ku game da tafarki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine wasicin Allah Maɗaukakin Sarki gare ku, ba mamaki a samu tsoron Allah daga wurinku. So wannan maganar ta Abdullahi dan Mas'ud babu ko shakka ta inganta daga wurin shi, kuma magana ce wadda take kiran duk wani wanda ya imani da Allah da kuma ranar ƙarshe yana son samun tsira a gobe kiyama, da ya duba zuwa ga wannan wasiyar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka annabawan Allah da manzannin Allah, babban yaƙin da aka samu tsakaninsu da al'ummominsu akan wannan ayar ce, ku zo ku san abun da Allah ya farlanta a kanku. Babban abun da Allah ya farlanta a kanku shine tauhidi.
Ku kaɗaita Allah shi kaɗai da bauta. Duk abin da ya kasance iyayenku suna bautawa wanda ya kasance a kuma bayan Allah, ku nisance shi a cikin rayuwa. Kada ka yadda addinin ka ya kasance kana bin addinin iyaye ne da suka gabata, wanda ya kasance baya da asali a cikin Alƙur'ani ko hadisan Annabi Muhammad. Saboda idan ya kasance rayuwar ta ɗoro akan haka, addinin ka baka riƙon shi daga madarar Alƙur'ani da hadisan Annabi Muhammad, a ƙarshe kai zaka yi hasara a gobe kiyama. Shi yasa Muhammad ibn Abdul Wahhab a cikin Al-Usul Thalatha yake kawowa a feji na farko cewa ya kamata ga dukkanin wani mumini ya san wasu mas'aloli guda huɗu a cikin rayuwarsa. Daga cikinsu shine ilimi, ka san Allah, ka san manzon Allah da dalilai gabaki ɗaya, bisa ga basira, bisa ga ilimi. Ta ya za a yi ka san wannan? Dole sai ka je ka nemi ilimi, saboda shi neman ilimi dole ne akan duk wanda ya imani da Allah da kuma ranar ƙarshe. Saboda idan ya kasance ba za ka nemi ilimin ba, a lokacin ne ibadarka za ta kasance ba a fuskar da Allah yake so ba. Kuma idan aka bauta wa Allah ba ga sani ba, ba da ilimi ba, Allah baya karɓa. Kamar da Shehu Abdullahi Gwandu rahimahullahu ta'ala yake ambato a cikin wato Dawul Musallin cewa wallahu la yu'badu bil uqul bal qurbuhu bi shar'ihi al manqul. Shi Allah ba a bauta mishi da wato hankali, ta fuskar na ga ya dace, ta fuskar na ga ya kamata, wannan fa ba a bauta wa Allah Maɗaukakin sarki da wannan. Bal qurbuhu, sai dai ana kusantar Allah ne kadai bi shar'ihil manqul, da shari'arsa wadda aka cirato daga cikin Alqur'ani ko hadisan Annabi Muhammad. Shi yasa Alqur'ani suratul Baqara zaka tarar da abin da Allah Maɗaukakin sarki yake magana. Faɗin Allah da yake inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas bima anzala Allahu minas sama'i min ma'in fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha wa batha fiha min kulli dabba wa tasrifir riyahi was sahabil musakhkhari bayna as-sama'i wal ard la ayatin liqaumin ya'qilun. Sai Allah ya ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbunahum ka hubbillah. Daga cikin mutane akwai waɗanda suke riƙon wasu kiyoshi a kuma bayan Allah, iyaye ne, malamai ne, ‘yan uwa ne, iyali ne, da dai sauransu gabaki ɗaya. Suna son su irin son da Allah kaɗai cancanta a mashi gabaki ɗaya. Waɗannan sun kasance masu hasara ne a cikin rayuwarsu. Ta ya yoshi za su yi hasaran ne? Za su gane cewa sun yi laifi. Idh tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al-asbab. A lokacin da waɗanda aka bi da waɗanda suka bi ɗin za su kasance a cikin ɗemuwa, rayuwa ta firgici, saboda suna barranceceniya da juna. Waye ce ka bi ni? Ni ban baka damar ka bi ni ba. Zaka tarar da duka annabawan Allah da duka manzannin Allah abin da suke kiran mutane ko da shine mi u'budu rabbakum, ku bauta wa Ubangijinku, malakum min ilahin ghairu. Da tsirar dole sai ka nisanci abin da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta maka. Farkon abin da Allah haramta maka shine mi shirka, ka nisanci bautar wani Allah Maɗaukakin sarki. Ta ya za a yi ba ku kashe Bluetooth ba ne? Ga waya za ku kashe mana, ba na gaya muku ba ne a tun ɗazu. So wannan kenan. Wabil walidaini ihsana, haka ma iyaye su ma a kyautata musu. Ga nan ne zaka tarar da Allah Maɗaukakin sarki ya gwama kyautata ma iyaye da kuma bautar shi. Nan zai nuna maka muhimmanci da darajar iyaye a cikin Alƙur'an da sunnar Annabi Muhammad. Mu yi ƙoƙari mu ƙare da iyayenmu a cikin aminci. Iyaye sun fi ƙarfin wulaƙanci a cikin rayuwa. Babu ko shakka in kana son sa'adatul duniya wal akhirah, tsira a duniya da kuma lahira, ya kasance kana mutunta iyayenka, ya kasance kana kula da iyayenka, ya kasance kana aikata dukkanin abun da ya dace wurin ganin ka faranta musu. Akwai hadisi daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa a cikin shi, ma min dhanbin, babu wani zunubi da Allah ya fi gaggawar uquba ga mai aikata shi tun a nan duniya, ma'a ma dakhilahu fil akhirah, tare da abin da Allah mashi tattali a lahira, ya ce min al-baghi wa uquqil walidaini, kamar irin zalunci, keta, cuta, mugunta da kuma kuntata wa iyaye guda biyu. Ridallahi fi ridal walidaini.
Yardar Allah tana tare da iyaye guda biyu. So in wa musulmi, mu yi ƙoƙari mu kare da iyayenmu a cikin aminci. Ya Allah, ka gafarta musu kurakuransu. Kasance ba su ba. Wanda zai tabbatar maka hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa iftaraqatil yahud wan nasara, Yahudawa da Nasara sun kasu zuwa gida 70 da kaza da kaza. Yace wa sataftariqu ummati, al'umma ta ma za ta kasu gida zuwa 73, kulluhum fin nar, dukkaninsu za su shiga a cikin wuta, illa wahida, in bancin tafarki ɗaya. Sahabbai suke tambaya Annabi Muhammad wanne ne? Sai Annabi ya ce ma ana alaihi yawm wa ashabi, tafarkin da nake akan shi a yau da kuma sahabbaina. Wani tafarki? Shine tafarkin Ahlus sunna wal jama'a. Allah ka ba mu ikon tabbata akan shi hatta mamat. Wa an Mu'adh ibn Jabal ala al-ibad, shin ko ka san me haƙƙin Allah akan bayi? Shin ko ka san me haƙƙin Allah akan bayi? Wa ma haqqul ibadi ala Allah, kuma ka san me haƙƙin bayin akan Allah? Qultu, sai na ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa su an mafi sani, ban sani ba ya manzon Allah. Qala, sai ce haqqullahi 'ala al-ibad, abinda haƙƙin Allah akan bayi, abinda Allah yake nema a wurin bayi, aljanu da mutane, an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, su bauta mushi kada su yi shirka da shi da komai ga baki ɗaya. Wannan shine abin da Allah yake nema a wurinka, kuma ya bayyana maka wannan a cikin Alƙur'ani. Annabi Muhammad ya bayyana maka wannan a cikin sunnarsa ingantacciya. Mafi jawo hankali a cikin wannan aya ta farko a cikin wannan babin, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Duka suna kiranka zuwa game ka san da cewa babban wajibi a kanka, abinda ake nema a wurinka, ka bauta wa Allah shi kaɗai, ba da abokin tarayya. Wannan shine babban haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki akan dukkanin wani ɗaya daga cikinmu. Sa'annan shirka mu nisance ta a cikin rayuwa, mu ji tsoron shirka a cikin rayuwarmu, shirka ta fuskar magana, shirka ta fuskar aiki, shirka ta fuskar soyayya da dai sauransu gabaki ɗaya. Wa haqqul ibadi ala Allah, kuma haƙƙin bayi akan Allah, me abin da Allah zai ba bayi su ko idan sun bauta mashi, su ko idan sun nisanci shirka, su bauta mashi shi kadai. Duk wani nau'i daga cikin anwa'ul ibada ya kasance Allah kaɗai suke ma. Idan sun yi wannan, me abin da Allah zai ba su? Domin kada ka yi tamanin cewa idan ka bauta wa Allah abun zai je sudan a banza kawai. La, idan ka bauta wa Allah haƙiƙani bisa ga cancanta, sa'an nan ka nisanci shirka, to fa tabbas Allah Maɗaukakin sarki akwai abin da zai baka. Me abin da Allah zai maka? Shine yake cewa wa haqqul ibadi ala Allah alla yu'adhiba man la yushriku bi shay'a. Haƙƙin bayi akan Allah shine Allah ba zai azabta da duk wanda bai shirka da shi ba da komai ga baki ɗaya. Matsawar kai bautawa Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya, ka tabbatar da tauhidul uluhiyya da tauhidul rububiyya da tauhidul asma'i was sifati da tauhidul ittiba', duka abinda Allah zai baka shine ba zai azabtar da kai ba, bal in fact zai shigar da kai a cikin gidan aljanna. Saboda akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa wa'lamu anna aljanna, kusan da cewa ita aljanna, la yadkhuluha, ba mai shiga aljanna, illa nafsun mu'mina, sai rayuwa mu'mina wadda ya kasance ta bauta ma Allah shi kadai da bauta, ba ta haɗa shi da kowa a cikin bauta. Ashe ganin ya kamata mu san da cewa lallai muna matuƙar buƙatuwa zuwa ga ilimin tauhidi da kuma aqida a cikin rayuwa. Mu sanya shine babban farkon ilimin da zamu fara neman sani gabanin mu koma zuwa ga sauran ilmoma gabaki ɗaya da kuma sauran ibadodi gabaki ɗayansu, idan mun kasance muna son tsira a nan duniya da kuma gobe kiyama. Qultu, sai na ce, ya Rasulullahi, ya manzon Allah, afala ubashirun nasa, shin ba za mu mutane bishara ba in gaya musu irin wannan alkhairin? Qal, sai Annabi ya ce, la tubashshirhum, la tubashshirhum fayattakilu, kada ka musu bushara sai su dogara da wannan bisharar da wannan rahamar ta Allah Maɗaukakin sarki. Yace akhrajahu fi sahihain, Bukhari da Muslim suka fi da shi a cikin sahihain. Al-Bukhari hadisi na 2856, Muslim hadisi na 30. Wannan kenan.
Waɗannan su ne hadisan da wannan malami ya kawo a cikin wannan babin, hadisan da suke bayyana maka kai mutum da kuma aljani akan bautar Allah shi kaɗai karan kanshi, kada ka haɗa shi da kowa a cikin bauta. Saboda za mu tarar da ibadatul asnam, bautar gumaka da ake a yau, da ibadatul ibad, da kuma bautar bayan Allah da ake a yau, ibadatul salihin wal mashayikh, bautar bayan Allah da kuma malamai, wal anbiya da annabawa, wal qutaba wan nujaba, da duka gabaki ɗayan su. Wannan fa duka ya kasance ibada ce batila, saboda Allah shi kaɗai ake bauta. Ka rage hasken nan yayi abun nan. Allah shi kaɗai ake bauta, ba a haɗa shi da kowa a cikin bautar shi. Kuma duk wanda ya kasance bautawa Allah da wani shi a cikin bautar, to ya san da cewa taraktuhu wa shirkahu, in ji Allah maɗaukakin sarki. Zan bashi da wanda ya shirka da shi ɗin, zan bashi ya je wurin shi ya samu lada a wurin shi, amma a wurina wannan ba mumini ba ne, a wurina wannan ba musulmi ba ne. Ta yadda za mu koma a yau ake samun da cewa da a ce mun tabbatar da cewa Allah kaɗai cancantan bautawa, da ma za mu dinga ɗaukar buƙatocin muna kaiwa zuwa ga bayan Allah ba, aljanu ne ko kuma mutane. ‘Yan uwa musulmi, mu ɗauki a cikin misalai ga wannan fa. Muna magana kullum game da matsala ta harkar aljanu da ake samun matsala a kansu, saboda wannan karatun ya haɗo da su karin kansu. Yana da kyau mu samu ilimi ingantacce na aljanu, duniyar su gabaki ɗayanta, saboda wannan shi ma cikin addini ne, wannan shi ma tauhidi ne, wannan shi ma aqida ce ta sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda waɗannan aljanun suna rayuwa ne tare da mu, duk abin da muke in fact suna yi gabaki ɗaya, ba wani bambanci, bambancin kaɗai na fuskar halitta ne. Sannan muna samu a yau dare da rana hasada ta yawa tsakanin al'umma, baƙin ciki ya tsakanin al'umma, cuta wannan ƙyashi duka ya yawa tsakaninmu. Da suwa ake amfani domin ɓata muna rayuwa, domin ɓata muna kasuwanci, domin abubuwa birjigga sunan su suna yaƙar mu, sannan ana amfani da su aljanun wurin yaƙar mu tsakankanin mu gabaki ɗaya. Musulmi nawa ke sallah amma kuma yana zuwa wurin bokaye? Musulmi nawa ke sallah amma kuma yana sihiri? Musulmi nawa ke sallah amma kuma yana yarda da rahwananci da abubuwan su kama da wannan gabaki ɗaya? Za mu samu matsala ta harkar iska. Mu karan mu ba ma bin hanyoyi na samun garkuwa game da sharrin iskoki, aljanu kenan. Da koda a ce an zo an yi sihiri gare mu, Allah maɗaukakin sarki zai ba mu kariya. Ba ma bin wannan tafarkin, ballanta mu iya samun tsaro ga jikukunan mu da kuma 'ya'yanmu da dukiyarmu da komai namu a cikin rayuwa gabaki ɗaya. Ganan ne ya sa mutane da yawa suka faɗa a cikin wannan fanni na shirka a yau, da ya kasance kasuwa ta bokaye tana ci a yau a cikin wannan lokacin. Duk inda ka shiga, kowace ƙasa, kowane gari a cikin duniya gabaki ɗaya. Me yasa? Saboda an manta da tauhidi. Da a ce ana sa darussa na tauhidi, ana neman ilimin tauhidi da aqida, da ba za a dinga samun waɗannan matsatsalin ba. Ana bayyana ma al'umma wato aibun da ke cikin yadda da irin waɗannan abubuwan, da yadda addinin kake tafiya ka rasa imani gabaki ɗaya, to babu ko shakka insha Allahu ta'ala za a dawo matsira a cikin rayuwa. Allah ka tabbatar da mu akan tauhidi har zuwa lokacin mutuwa. Malam ya ce fihi masail, a cikin wannan babin akwai wasu matsaloli. Daga cikin su al'ula, mas'ala ta farko, aljanu da mutane duka an halicce su ne don su bauta wa Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Babban mas'uliyya muhimma taka mission da ka zo yi a cikin duniya shine ka bauta wa Allah maɗaukakin sarki. Ba kai kaɗai da ke mutum ba, hatta kai da kake aljani, kai ma abin da ya zama wajibi a kanka ka bauta wa Allah maɗaukakin sarki shi kaɗai. Ka san dogaro ga Allah kaɗai ake yi, ka san ibada ga Allah ɗaya ake yi. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Duk wani abu da yake da alaka da bauta, Allah kaɗai ake ma. Athaniya, mas'ala ta biyu da muka samu a cikin wannan babin, anal ibadata hiya tauhid. Haƙiƙa ibada ita ce tauhidi. Me ibada? Kaɗai ta Allah kaɗai da bauta. Duk wata ibada ya kasance Allah kaɗai ake nufi da ita. Li'anna al-khusumata fihi, domin khusuma ta kasance a cikin wannan tauhidin ne, domin lamiri yana koma zuwa ga tauhidi ne. Husumar da aka samu tun lokacin farko har zuwa yanzu tana a cikin menene? Tauhidi. Duk wani fada da aka samu, Annabi Muhammad shekaru 23 yana kiran mutane zuwa ga bautar Allah shi kadai. An jefi Annabi Muhammad, an daki Annabi Muhammad, yake cewa laqad udhitu fillah wama yu'dha ahad. Yace wallahi an cutar da ni akan tafarkin Allah madaukakin sarki, saboda iyalan shi sun mutu akan wannan tauhidin.
An soki mutuncin manzon Allah akan wannan tauhidin, an nemi wulaƙanta manzon Allah akan wannan tauhidin, an fidda ma Annabi Muhammad jini akan wannan tauhidin. Duka me yake kiran su? Su bautawa Allah shi kadai. Shekarun da ɗauka kusan 13 a cikin garin Makka, ba ya fara kiran su ba ne zuwa ga ina? Zuwa ga su yi sallah, su ba da zakka. La, me aka fara yi? Sai da aka fara tsarkake zukatansu a ciki gabanin a dawo ma zahirin su gabaki ɗaya. Saboda idan zuciya bata gyaru ba, to duka sauran jiki baya da amfani gabaki ɗaya. Ka fara gyara zuciyarka. Tsarki na farko da ake nema a wurinka shine na zuciya. Idan ta kasance ingantacciya, babu kowa a cikinta in bancin Allah, to zaka tarar da sauƙi wurin bautar Allah Maɗaukakin sarki. Amma da mu aka samu zuciyarka akwai wani Allah a cikinta, babu yadda za a yi ka iya bauta wa Allah a cikin aminci, babu yadda za ka iya samun sauƙi a wurin tsaye da dokokin Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa idan za a ce maka Allah ya ce kaza ko Annabi Muhammad, ka tarar da kunci a cikin zuciya, daman zuciyar taka bata da tsarki ga baki ɗaya, ba tsatatatta ba ce. Domin da haka nan ne ka san wannan fa da aka ce ka bi ka yi aiki da aikin shi, annabin Allah ne, kuma duk abin da ya faɗi ba son zuciya a cikin shi gabaki ɗaya. So kusuma da ake samu har wa yau tana akan wannan ne, inda ake samu tsakanin musulmai da kuma kafirai, duka tsakanin mai tauhidin ne gabaki ɗaya. Me yasa abba ka son kafiri? Saboda me? Baya son Allah, baya a cikin addinin Allah gabaki ɗaya. So kuma yau za mu tarar da yan musulmi wata mas'ala muhimma mai haɗari tsakanin musulmai shine zuwa ga gurɓacewar imaninka da kuma tauhidinka gabaki ɗaya. Allah kira mu cikin Alqur'ani wurare da yawa: la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilaihim bil mawadda wa qad kaza da kaza. Wannan fa la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah walau kanu aba'ahum kaza da kaza ila akhir al-aya. So duka wannan yana kiran mu akan shami kada mu yadda mu riki duk wanda ya kasance ba musulmi ba matsayin masoyi. Idan alaka ta hada mu ta duniya, wannan ayita, kada ka cutar da shi, babu cuta, sa'an nan ba cutarsuwa. Amma abin da ke tsakanin ku kadai ya tsaya akan wannan tsarin ne na kasuwanci, wannan tsarin ne na aiki, amma imani fa samsam gabaki ɗaya. So amma ya kasance a yau muna samun wannan rayuwar babu wadda muka fi son mu koya irin tasu, salon komai gabaki ɗaya. Wannan fa akwai wata bayar Allah take ba da labari, Allah Maɗaukakin sarki ya azurta ta da dukiya mai ɗimbin yawa, arziki duka Allah ya bata cikin rayuwarta. Ta kasance a farko kafira ce, ba musulma ba ce. To duk dukiya Allah ya bata, ba abun da bata yi ba don samun sa'ada a cikin rayuwa. Ya za a yi ta samu absolute tranquility a cikin rayuwarta, nutsuwa wannan fa, wanda mu mun san da cewa muminai babu inda ake samun nutsuwa da imani da kwanciyar hankali sai ta fuskar bin Qur'an da kuma sunnar Annabi Muhammad. Kamar da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake ambatawa a cikin Majmu'ul Fatawa, Ibn Qayyim al-Jawziyya yake ambatawa a cikin wato Al-Wabil Sayyib wa Rafi'il Kalim Tayyib, haka ma da Miftah Dar Sa'ada, haka ma da Madarij Salikin wa Manazil Baina Iyyaka Na'budu wa Iyyaka Nasta'in, suke ambatawa a cikin wannan anna al-'abda lan yajid ar-rahata was-sa'ada illa ma'a Allah subhanahu wa ta'ala. Bawa ba dai taɓa samun natsuwa ba, kwanciyar hankali, cin nasara, arziki, sai face tare da Allah Maɗaukakin sarki. Mana duk abin da Allah ya baka, idan babu Allah a cikin shi, wallahi aikin banza ne, natsuwar babu ta gabaki ɗaya. To ta yi duk abin da ake fasikanci, ba wanda ba ta yi ba. Zina ce wannan fa an yi, giya ce an sha, shirka ce, ba abun da ba a yi ba. Me take nema? Tana buƙatar samun nutsuwa a cikin rayuwarta, tana buƙatar samun kwanciyar hankali a cikin rayuwa, amma bata samu ba. Nan zaka gane cewa dukiya ba komai take ba a cikin rayuwa. Kawai dukiya tsani ce na cimma abin da ake so na muradar rayuwa, a manta da ta gabaki ɗayanta. Amma kada ya kasance ka maida ahammul ashiya fi hayatika shine samun duniya. Idan ya kasance haka ne, to duk bakin ciki, damuwa, kunci, rashin kwanciyar hankali duka Allah da sanya a cikin zuciyarka. Wannan maganar Annabi Muhammad ce, hadisi ingantacce a cikin Sahih Jami'u Saghir da kuma Sahih Sunan Abi Dawud, haka ma yana cikin Al-Arba'un Al-Qalbiyat, littafi na Muhammad ibn Salih Al-Munajjid hafizahu Allah ta'ala. Hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad da yake cewa man kanat duniya hammu, duk wanda duniya ce himma tai, to duk kunci da bakin ciki da damuwa Allah zai tsora mashi gabaki ɗaya. Sannan ba abin da yake samu a cikin duniyar sai abin da Allah ya kaddarta mashi.
Wannan faɗin Allah a cikin suratul Isra'i kenan, man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Duk wanda ya kasance ajila, duniya ita ce himmatai, ita yake so, ita ce gaya ilimin shi a cikin rayuwa, to za mu bashi ita abin da muka ga dama fa, ba abin da yake so ba. Sa'annan a gobe kiyama ya riga da ya wulaƙanta himma ce wannan fa, wa sa'alaha sa'yaha wa huwa mu'min, yayi aikin lahira yana mumini wannan fa, fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Irin waɗannan aikin su ya kasance abun godewa ne, Allah zai gode musu kuma sanya su a cikin gidan aljanna. Wallahi in dai kai imani da Allah, kace zaka bauta wa Allah shi kadai da bauta, zaka nisanci dukkanin abin da Allah baya so, wallahi zaka samu rayuwa mai aminci. Wannan baiwar Allah ta ga irin waɗannan mutanen waɗanda suke yake ƙarƙashin kamfanin ta wannan fa, ga su dai musulmai ne, ta gansu gashi ba su mara dukiya, ana cikin wani yanayi na rayuwa, amma kuma gashi sun fita natsuwa wannan fa. Ita ga dukiyar amma ba natsuwa, hankalin ba kwance yake ba, zuciyar wasu bama-bamai ne ke tafasa a cikin wannan fa, suna tafashewa saboda ba imani. Take tambayar su, wai me yake faruwa ne gare ku, ina kuke samun wannan natsuwar ne? Sai suke ce mata, ai shine cikin addinin musulunci, musulunci kadai ki shiga a cikin shi wannan fa, da kin shiga an wuce wurin insha Allah ta'ala. Take tambayar su ina ake zuwa a je a siyo shi ko a shiga cikin shi wannan fa, saboda kaga shi kafiri ganin ke komai ya ba su kuɗi ne kawai za a same shi nan take gabaki ɗaya. Suka ce mata, la, ai ba a buƙatar cikin ba da wasu kuɗi wannan fa, abu guda ake nema a wurinki, wasu kalmomi ne da kin faɗe su kin riga da kin shiga. Tace don Allah ku gaya muni. Suka faɗi mata ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan, kalmatu shahada ne ta karɓa wannan fa. Sati ɗaya take ba labarin ta ce wallahi tun lokacin da aka haife ta har zuwa yanzu ba taɓa jin daɗin duniya ba kamar lokacin ta shiga a cikin addinin musulunci, saboda musulunci shi kaɗai ne tsira a cikin rayuwa gabaki ɗaya. Inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad. Mu za mu taimaki manzanninmu da duk wanda suka yi imani a nan duniya. Wallahi baka da kunci, idan ma ka samu kuncin ka tabbatar da cewa imaninka ne baya da kyau. Amma ya kai darajar imani idan ka same shi, zaka tare da duk duniya ga baki ɗaya, in kowa zai juya maka baya, ka san kana tare da Allah, baka da kunci a cikin rayuwarka ga baki ɗayanta. Ya Allah, ƙara mana ƙarfin imani cikin rayuwa. Shi yasa Annabi Muhammad yake cewa cikin hadisi ingantacce, innal imana la yakhla'a fi jawfi ahadikum. Imani yana tsufa a cikin zukatan kowanne daga cikin ku, kama yakhla'u thawb, kamar yadda tufafi suke tsufa. Fas'alullaha an yujaddida al-imana fi qulubikum. Ku roki Allah da ya sabunta imani a cikin zukatanku. Allahumma jaddid al-imana fi qulubina. Shi yasa har yau akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake cewa yana yawan wannan addu'ar, in ji Aisha Allah ya ƙara mata yadda, kamar yadda yake hadisi ingantacce a cikin Sahih Bukhari da sauran tafan sunna. Annabi na cewa ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala ta'atika, ko thabbit qulubana ala dinika, ko thabbit qalbi ala dinika. Take cewa yanzu ya manzon Allah hadda ku irin wannan addu'ar? Sai yake ce mata ya Aisha, innal quluba baina usba'aini min asabi'ir Rahman yuqallibuha kayfa sha. Zukata suna tsakanin yatsu biyu daga cikin yatsun Allah mai rahama, yana juya su yadda ya ga dama. Ka waye gari kana mumini, ko da mara cike yi ka zama kafiri. Wannan shi ma hadisi ne ingantacce daga Annabi Muhammad da yake cewa a cikin shi, wato wannan hadisin yake bayani akan cewa yusbihu rajul mu'mina, mutum na wayo gari na mumini, wa yumsi kafira, ko da mare cike yi ya riga da ya zama kafiri. Wa yumsi mu'mina, ya maraita yana mumini. Wa yusbihu surati Maryam, yayin da Allah ya saukar da ayat da ke cikin surati Maryam, fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawat fa sawfa yalqawna ghayya illa man taba ila akhir al-aya. Da cewa sai aka samu masu mayewa suka maye a bayan su, suka wulaƙanta sallah, suka tozarta sallah, ba sa yin ta irin ta Annabi Muhammad, ba sa yin ta a cikin lokacin ta, ba sa kammala ta gabaki ɗaya, suka bi mashawarin duniya, to da sannu za su haɗu da gayya. Sai Annabi Muhammad yake cewa ya Jibril, ya kai Jibril, tudayyu ummatu sala, wai al'umma ta za su dinga wulaƙanta sallah, za su dinga tozarta sallah? Saboda ya san da cewa waɗanda yake tare da su a wannan halin babu abun da fi kima gare su kamar mai sallah a cikin rayuwa. Sun san babu rabo ga mumini, babu rabo ga mutum a cikin duniya idan ya kasance ya wulaƙanta sallah. Sai yake ce mishi, Ya Muhammad, ya kai Muhammad, lalle za a samu wasu mutane da za su zo a cikin al'ummarka suna wulaƙanta sallah, suna sayar da addinin su don samun wani abu na duniya gabaki ɗaya, bi thamanin bakasin da rahima ma'aduda na duniya gabaki ɗaya, ka rasa imaninka. Zaka tabbatar da wannan cikin kissoshi da malamai ke basuwa, misali kamar irin wato al-qisas fi mafatih al-farj, littafi na Mahmud al-Misri hafizahullahu ta'ala, haka ma da cikin littafin ad-Doktor Muhammad An-Na'im rahimahullahu ta'ala, da littafai na malaman sunna da yawa kamar irin littafin Muhammad ibn Hassan Amradul Umma, suke bayyana cewa an samu daga cikin magabata mu'adhdhinun, ladani ne, ya ɗauki kusan shekaru masu ɗimbin yawa yana kiran sallah a cikin rayuwarsa. Faqama fasa'id al-minbar, wata rana sai ya hau al-manara, afwan, ya hau manara inda ake kiran sallah. Daga nan fa idha hunaka bi jiwar al-masjid, a gefen masallacin maƙwabtaka da su akwai wani bayahudi wanda yake da wata yarinya yar shi wannan fa mafi kyawun mata a cikin duniya. Da ya ganta fa waqa'at fi qalbi, sai ta fada a cikin zuciyar shi, yana son ta, kuma son ba na aure ba, son na lalata wannan fa yake so. Yana cikin kiran sallah bai kare bai sauko. Ka duba fitinar kallon haramun, kallon mata, abin da Allah ya kiraye mu kan shi, wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihinna, kaza da kaza, kutiba ala ibn adam nasibuhu min az-zina, da sauransu. Wannan fa hadisi masu dimbin yawa. Bai ƙara kiran sallar bai sauko ya cin mata wannan fa, ya ce kaifa sabilu ilaiki, ta ya za in samu damar shiga gare ki, in samu damar ki wannan fa. Maganar ai fahimtar ta ce wannan. Sai take ce mashi babu yadda za a yi, la'annaka muslim wa ana yahudiyya, domin kai musulmi ne, ni ko ba yahudiya ce, babu yadda za a samu aure tsakankanin mu. Yake cewa ina ya za a yi dai? Take cewa me? Ta turku dina, ka ba addinin ka. Fataraka din, ya ba addini. Wa tazawwaja biha, ya aure ta. Yana auren ta a lailatul ula, dare na farko wannan fa, bayan an riga da an kaita da shi, sai gina ta faɗo mishi ya mutu. Mata kafira, ya mutu kafiri. Ya siyar da addini saboda wani abu da ya kasance na duniya kaɗan a cikin rayuwa. Shi yasa Annabi Muhammad yake cewa a cikin hadisin ga tace innamal a'mal bil khawatim, ayyuka kaɗai ana duba da abun da ka cika ne. Ya Allah ka sa mu cika da imani. Shi yasa ƴan wa musulmi mu yi ƙoƙari mu dinga kula da imanin mu a cikin rayuwa. Sannan mun sai yana daga cikin aqida ta sunnatul jama'a annal imana yazidu wa yanqus, imani yana karuwa sa'an nan yana raguwa. Me yake ƙara imani? Da'a ga Allah madaukakin sarki, bin sunnar Annabi Muhammad. Me yake rage imani? Al-ma'asi, zunubai, sabon Allah, duk abin da Allah baya so, wanda wannan zaka taga da shi a cikin tafai dewa na tauhidi. Allah ka shigar da mu. Al-mas'ala al-thalitha, mas'ala ta uku, malam ya ce anna man lam ya'ti bih, duk wanda bai zo da tauhidin ba, lam ya'budillah, to bai bauta wa Allah ba. Duk wanda ya mutu babu tauhidi gare shi, na shirka da Allah madaukakin sarki, wallahi in ya shekaru 1000 a cikin duniya yana sallah, yana azumi, yana zakka, to wallahi tabbatar da cewa aikin banza a cikin rayuwar shi gabaki ɗaya duk shekarun nan. Kuma ina za a ɗauke shi? Zuwa wuta. Saboda tauhidi shine abin da ake nema a wurinka ya tabbata a cikin zuciya, sannan duka sauran ibadodi Allah ya karɓe su. Me yasa Allah bai karɓar sadaka ta kafiri? Saboda baya a cikin musulunci. Idan ma Allah ya karɓa, zai saka mishi ne a nan duniya, amma ladafa ba zai samu ba. Kaɗai na samun ta ne a lokacin da ya converting a cikin addinin musulunci. Bayan ya shiga kuma sai Allah ya mayar da fa'ula'ika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat. Waɗannan Allah yana juyar da miyagun ayyukan su koma kyawawa ga baki ɗaya. Allah ka ba mu ayyukan alkhairi cikin rayuwa. Sannan ya ce lam ya'budillah, bai bauta wa Allah ba. Fa fihi ma'ana qawli, a cikin wannan ne aka samu ma'anar faɗin Allah wala antum abiduna ma a'budu. Sannan ku ba ku zama masu bautawa abin da nake bautawa ba. Ma'ana idan dai har ku kafare ba za ku karɓi addinin na ba, to ni me yasa zan bi addinin ku? Me yasa muke samun wannan? Kafiri bai son rayuwa ga baki ɗayanta, bai son addinin ka in totally. To ya aka muke ƙoƙarin kwaikwayon su wurin cin abinci, wurin sutura, wurin tunani, wurin tsara rayuwa ga baki ɗayanta wannan fa. Kuma ka duba abin da ke da haɗari a cikin wannan, sai da fa Allah ya kore imani ga duk wanda ya kasance yana bin tafarki rayuwarsu. Ai cewa yi la tajidu qauman, ba zai yi ka samu mutane ba fa waɗanda sun yi imani da Allah da ranar ƙarshe, suna son samun tsira gobe kiyama. Yuhibbu Annabi Muhammad ya buga da su ta wannan fuska shekaru masu ɗimbin yawa wannan fa. Me ake buƙata dai? Ya yadda ya convertin a cikin addinin, sai ce lala, samsam ba zai yi ba.
In dai har ku ba za ku karɓi addinin na ba, to ta ya za a yi ni in karɓi addinin ku? Idan ba za ka bi tafarki rayuwata ba, ta ya za a in bi taka ne a cikin rayuwa? Ba zai yiwu ba. Lakum dinukum waliya din. Ku riƙe addinin ku, nawa na aurina, ni ma karan kaina. Na san shari'a tana auren Allah madaukakin sarki, ba na shirya da kowa gaba ki ɗaya, saboda Allah ya riga da ya ƙara wannan: innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha, laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Ba wanda yake shirye sa in bancin Allah madaukakin sarki. Kai ka san da a ce shari'a tana ga hannun bayi, da Abu Talib bai mutu matsayin kafiri ba. Ya Allah, ka tabbatar da mu akan shari'a. Shi yasa wallahi ni'ima mafi girma ita ce ka zamo ni'matul hidaya, ni'ima ta shari'a a cikin rayuwa. Shi yasa daga cikin addu'o'in Annabi Muhammad: Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Shari'a yake roƙo ko da yaushe, saboda ya san shari'a samun ta a cikin rayuwa sai wanda Allah magaman katar a cikin rayuwa. Allah, ka tabbatar da mu akan shari'a. الرابعة، مسألة هدو، الحكمة في إرسال الرسل. Hikimar da ke cikin aiko manzanni. Me hikimar? Shine su kira mutane zuwa ga bautar Allah shi kadai, su daina bautar bayan Allah ga baki ɗaya. Sannan kada mu manta, ƴan uwa musulmi, wallahi waɗannan manzannin da aka aiko muna sun riga da sun isar da manzancin da aka turo su ga baki ɗaya. Ya rage gare mu ko mu bi ko mu kiya a cikin rayuwa. Sannan dukkanin mu sai an tsaye da mu one after the other a muna tambaya gobe kiyama akan wannan manzancin da aka turo su isar zuwa gare mu. A cikin Alkur'ani mai Allah yake faɗi ne wannan fa? Allah yana kiran mu ayoyi da yawa don mu yi hattara, mu yi ƙoƙari mu gyara imanin mu, mu riƙe tauhidi, mu bi tafarkin tsira a cikin rayuwa, cewa wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna mursalina. Wallahi sai mun tambayi waɗannan da aka aiko musu, sannan sai mun tambayi manzanni. Mu ɗin nan za a tambaye mu da me muka karɓa musu ne. Su ko sun isar suwa, kuma tabbas mun yi iman da cewa Annabi Muhammad ya isar da manzanci ga baki ɗaya, saboda kafin ya bar duniya sai da Allah ya saukar da aya cewa al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islama dina. Kuma inna ad-dina inda Allahi al islam. An kare ga baki ɗaya, an kulle bakin kowa. Me ya rage gare mu kadai? Al-ittiba, mu bi dan mu tsira a gobe kiyama. Sannan Allah yake cewa waqifuhum innahum mas'ulun, ku dakatar da su, su abun tambaya ne. Wanda Allah ya bashi a tambaye ka akan ka, iyalanka, addininka, imaninka da sauransu gabaki ɗaya. Shi yasa zaka tarar da hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake cewa lan tazula qadama 'abdin 'inda rabbi hatta yus'ala an khamsin. Babu wani mutum da kafafuwan shi, wani bawa, ka duba abdin bi na kira zufa, ko wani bawa a cikin duniya, manzo ne, annabi ne, bawan Allah ne, malami ne, wanda ba haka nan ba, duka kafafuwan shi ba za su gushe a gaban Allah ba sai an mai tambayoyi guda biyar. Za a tambaye shi game da shekarun shi, na ƙarar da su gabaki ɗaya, game da ilimin shi, aikin miye da shi gabaki ɗaya, game da dukiyar shi, ina ya same ta, ina ya batar da ita, game da samartakar shi wannan fa, ina ya ƙarar da ita, sa'annan game da jikin shi, ina ya bata shi gabaki ɗaya. Waɗannan fa su ne, tare da waɗanda kuma ke cikin kabari su ma guda huɗu za a maka gabaki ɗaya. Game da addininka za a maka tambaya, game da littafinka, manzonka da dai sauransu gabaki ɗaya. So mu dubi wannan, ƴan uwa musulmi, anya ko wanda yake da irin waɗannan haɗaruka a gaba gare shi yana iya ko ya zauna shin take a cikin duniya ba kula da addinin Allah ko neman ilimi gabaki ɗaya, kuma yana musulmi? Ya Allah, ka sa mu cika da imani. So wannan shine babbar hikima ta aiko su. Al-khamisa, mas'ala ta biyar, annar risalata ammat kullu umma. Lalle wannan manzancin na Annabi Muhammad ya game dukkanin al'umma gabaki ɗayanta, saboda shi rasulun ne ilan nasi amma, manzo ne zuwa ga mutane gabaki ɗayansu, insan wa jinna, aljanu da mutane. Kada ka tamanin cewa shi Annabi Muhammad an aiko shi ne kaɗai ga mutane khassa, la, hatta da aljanu. Shi yasa hadisan Annabi Muhammad zaka tara wurare da yawa Annabi yana zuwa wurin yayi ma aljanu da'awa. Wannan fa yake shiryawa ya zai musu wa'azi aljanu wannan, ya karantar da su. Akwai ɗalibai da yawa, sahabbai da yawa da ya kasance na Annabi Muhammad ne, kuma cikin su aljanu ne gabaki ɗaya. So mu dubi wannan. Ya Allah, ka sa mu cika da imani. As-sadisa, mas'ala ta shida, anna dinal anbiya'i wahidun. Lalle addinin annabawa ɗaya ne. Wanne ne? Musulunci.
Ba wani bayan shi gabaki ɗaya. Addinin Annabi Muhammad, Annabi Adam, Annabi Ibrahim, duka annabawan Allah. As-sabi'a, mas'ala ta bakwai, al-mas'alatu al-kabira, mas'ala mai girma, anna ibadatu Allah la tahsulu illa bil kufri bi tagut. Lallai ibadar Allah ba ta tabbatuwa, ba ta ingantuwa, ba ta karbuwa, ba ta kammaluwa sai face da kafirce ma taguti. Duk wanda aka bautawa a koma bayan Allah ya yadda da bautar wannan tagutu ne shi. Wannan tagutocin suna da yawa, za mu zo bayanin su insha Allah ta'ala. Fa fihi ma'ana qawli, cikin shi ne aka samu faɗin ma'anar faɗin Allah, faman yakfur bi tagut, tagut amun fi kulli ma ubida min dunillah. Shi ɗagutu ya gami dukkanin abin da aka bauta wa a kuma bayan Allah. Shi yasa Muhammad ibn Sa'id bin Raslan hafizahullahu ta'ala a cikin La Ilaha Illallah yake ambatawa, da kuma wato Ibn Abi Zamanin a cikin Usulus Sunna, haka ma da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Aqidatul Wasitiyya, da Al-Imam Tahawi a cikin Aqidatul Tahawiyya, da kuma sharukansa suke bayani akan cewa su ɗagutoci wannan fa suna ɗimbin yawa, amma wa ala ru'usihim Iblis la'anatullahi alaihi. Mafi girma a cikin ɗagutocin shine wa Iblisu, tsino Allah tabbata gare shi ila qiyamis sa'a. Sa'an nan a zo ƙasa ƙasa, duk wanda aka bautawa, ka ji fa, duk abin da aka bautawa suke cewa min maskanin, kamar wurin zama. Wannan fa idan gida ne ya ɗauke maka hankali game da zuwa neman ilimin addinin Allah, shi ma wannan me ɗagutu ne gare ka. Idan waya ce ta ɗauke maka hankali game da da'a ga Allah, bin sunnar Annabi Muhammad, wannan ɗagutu ce gare ka a cikin rayuwa. Idan abun hawa ne, ɗagutu ne gare ka. Idan mata ce, ɗagutu ce gare ka cikin rayuwa. Haka ma ka ɗauki irin wa'innan abun nan qawanin wada'iyya, wa'innan hukunce hukuncin da ake ɗorawa, ƙa'idoji, shari'o'i waɗanda ba su da inganci a cikin Alƙur'ani ko sunnar Annabi Muhammad, da abun nan democratic system of government, wannan misali duka mai wannan fa ɗagut ne gabaki ɗaya, saboda ba a hukuncin da Alƙur'ani da hadisan Annabi Muhammad da abubuwa masu kama da wannan gabaki ɗaya. Wannan fannin tauhidi ne. Shi yasa zaka tarar da abubuwan su ɗan irin gauni da kuma zafi a cikin zukata. Allah ya ƙara mana ƙarfin imani. At-tasi'a, mas'ala ta tara. Lokaci ko? Tayyib, mun kai 10 ko? عظم شأن الآيات المحكمات في سورة الأنعام عند سلف، وفيها 10 مسائل، أولها النهي عن الشرك. مسألة ترى عظم شأن الآيات المحكمات، girman sha'anin ayoyi ɗinnan da ya kasance suna hukunta al'amura na addinin musulunci fi suratul an'am, da suka zo a cikin suratul an'am inda salaf, a wurin magabata, wa fiha 10 masail, cikin su akwai mas'aloli. Al-ayatul muhkamat fi suratul isra'i, wa fiha 18 mas'ala, bada'aha Allah biqawli la taj'al ma'a Allah ilahan akhar fataq'ida madhmuman makhdhula, wa khatamaha biqawli wa la taj'al ma'a Allah ilahan akhar fatulqa fi jahannama maluman madhura. ونبهنا الله سبحانه على عظم شأن هذه المسائل بقوله ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة. Wato Allah ya ce a cikin wannan malam ya kawo mas'ala ta 10, ayoyi muhkamat da suke a cikin suratul Isra'i, wa fiha 18 mas'ala, cikin su akwai mas'aloli guda 18. Bada'ahu Allah biqawli, wanda mas'alolin Allah ya fara su ne da faɗin shi, la taj'al ma'allahi ilahan akhara, kada kai daka sanya wani abin bauta na daban tare da Allah, ya kasance kana bautar shi kuma kana bautar Allah madaukakin sarki. Ta ya za a samu nan ne? Za mu bayani insha Allah. Fataqa'ida mazmuman makhdula, sai ka zauna ka kasance mazmuman, abun zargi, makhdula, sa'annan abun wulakantawa. Wa khatamaha bi qawli, sai Allah ya cika shi da fadarsa, wala taj'al ma'a Allah ilahan akhar, kada kai daka sanya wani abin bauta na daban tare da Allah, kana bautar shi kana bautar Allah, fatulqa fi jahannam, sai a jefa ka a cikin jahannama, maluman, kana abun zargi, madahura, sa'annan abun kaskantawa a cikin rayuwa. Wa nabbahana Allah subhanahu, kuma Allah madaukakin sarki ya faɗakar da mu ala ilmi sha'ani hadhihi almasail, akan girman sha'anin waɗannan mas'alolin, da qauli, da faɗin sa, zalika mimma auha ilayka rabbuka min alhikma, wannan yana daga cikin abin da ubangijinka ya yi wahayi gare ka na hikima, wanda wa'annan su ne Ten Commandments na addinin musulunci, wanda insha Allah ta'ala A sati na gaba za mu ji su da bayanai na malamai na sunna insha Allah ta'ala. Ya Allah maɗaukakin sarki, ka sa albarka a cikin karatunmu da rayuwarmu, ka gafarta mana kurakuranmu, ka sa ikhlasi a cikin dukkan al'amuranmu, ka ƙara mana ƙarfin imani, ka tabbatar da mu akan sunnar Annabi Muhammad hatta mamat. Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya a cikin jihohinmu na Najeriya. Allah, ka sa albarka a cikin rayuwarmu, ka kawo mana aminci da ruwa masu albarka. Ya Allah, ka ba mu ikon kula da kai a duk inda muka samu kawunan mu gabaki ɗaya. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.